Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya ya ce ba shi da ikon cire tsoffin 'yan sandan ƙasar daga tsarin fansho na CPS. IGP Kayode Egbetokun ya shaidawa tsoffin jami'an 'yan sandan cewa fitar da su daga tsarin fansho na haɗaka ba ƙarƙashin ikonsa yake ba, sai dai yana mai tabbatar musu cewa ana ci gaba da ƙoƙarin inganta walwalarsu. A ranar Litinin, ɗaruruwan tsoffin 'yan sandan Najeriya sun mamaye majalisar ƙasar da hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin nuna ƙin amincewarsu da halin ƙunci da rashin tabbas da suke fuskanta a ƙarƙashin tsarin Pension Scheme. Kayode ya ce ya yi wata ganawa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, inda suka tattauna batun fansho na tsoffin jami'an. IGP ya ce an ɗauki wasu matakai, amma ba zai iya bayyana su a fili ba. Yana mai tabbatar da cewa akwai ƙoƙari da jajircewa daga hukumar domin a warware lamarin. Egbetokun ya kuma ja kunnen tsoffin jami'an da ke zanga-zanga da kada su bari wasu mutane ko ƙungiyoyi masu ɓoyayyen manufa su ruɗar da su. Yana cewa, "Kada ku bari maƙiyan 'yan sanda su yi amfani da ku. Ku ji tsoron waɗanda suke nuna kamar suna tare da ku, amma a zahiri ba haka ba ne." Me za ku ce game da waɗannan kalamai na shugaban 'yan sandan Najeriya?
DW Hausa.